Ya kamata a ce matarka tana da lokacinka, wayarka ma tana da lokacinka. Saboda manzon sama ya ce inna li nafsika alayka haqqa wa li dhayfika alayka haqqa wa li zawjika alayka haqqa wa li aynika alayka haqqa wa li kulli dhi haqqin haqqa. Kana da kanka yana da haƙƙi da kai, baƙonka yana da haƙƙi a kanka, idonka yana da haƙƙi a kanka, matarka tana da haƙƙi a kanka. Ka ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Saboda haka ka ware wasu lokuta na amfani na duba wayarka, lokacin iyalinka kuma lokacinta ne. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma idan baka bata lokaci ba, gaskiya ka shiga haƙƙinta, ka shiga haƙƙinta. To ita kuma da aka mata haka ba a kyauta mata ba, to amma ba da ƙarfi za ta yi ba. Ni kashe wayan da ta yi ma ni ban ga laifinta ba gaskiya. Don mace mijinta tana kusa da mijinta yana ta danne dannensa, don Allah ka ajiye wayan ne ya sai ta karɓa ta kashe, ba wani laifi da ta yi, nuna soyayya ne wannan. Yawa, ta ajiye wayan a gefe mu ci gaba da hira. Yawa, hankalin sai dawo kanta, wannan ba matsala ba ne, nuna soyayya ne. Duk mijin da ya fushi akan wannan, gaskiya ni bana tare da shi, kuma bai yi adalci ba. Amma karya SIM card, a karya SIM card ko a fasa waya, to wannan shine laifinta. Eh, wannan karya SIM card din, wannan ai barna ce, kuma dole ransa ya ɓaci, ko a fasa masa waya, wannan dole ya fushi. Idan an yi haka wannan kuma an wuce gona da iri. Amma ki ɗauki wayan ki mai da ita gefe, ku ci gaba da harkokinku, ko ki kashe wayan ki ajiye ta a gefe, wallahi wannan nuna soyayya ne.
A kashe waya, a kashe, ba wai a watse ba.
Wato ni ba Basokoce ba ne. Me ne a watse?
A tarwatsa.
Eh, kashewa shine ma'ana a danna ta yanda za a daina ganinta. To ya ake faɗa a Sokoton?
Kashewa.
To ai shine nace ta kashe waya ba matsala ba ne, amma ta tarwatsa waya, ta kakkarya waya, wannan shine matsala. Yawa, ko ta cire SIM card ɗin ma ta karya shi, wannan shine matsala. So wannan shine. Kuma maza ya kamata su ji tsoron Allah, su sani matansu suna da haƙƙi a kansu tsakani da Allah. Kuma mata akwai masu irin wannan, ta zo ta daddanna wayanta, mijinta yana mata magana, tana ta ainihin kan social media, kawo min abinci, kawo min ruwa na sha, duk tana kan wayanta, sai can daga baya in ta ga dama sannan ta yi masa, sai da daddare kuma idan ya zo yana kan wayarsa nan kuma ta nuna fushinta. To shi ma kila yana ramawa ne, in dai kina masa da rana to shi ma yana ramawa ne da daddare. Amma idan ke kika bashi haƙƙinsa, wayarki bata shagaltar da ke ba, baki ɗora girki kika zo kina ta mammatsa waya har girki ya ƙone ba, don wasu matan suna haka, su ɗora girki amma suna kan wayansu har girkin ya ƙone. To duk in wannan baki da shi, to kina bin sa bashi, shi kuma ya ji tsoron.